Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Adamawa ta horas da mambobin ƙungiyoyin tsaro 300 sama da wato sana'o'in hannu da nufin ƙara dogaro da kai. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ya zuwa yanzu mutane 29 ne suka mutu a haɗarin kwale-kwale a Yobe. Jami'an sojin Najeriya sun gano wata maɓoyar makamai tare da wani da ake zargi a jihar Taraba. Rundunar 'yan sandan jihar Abia ta ce ta fara gudanar da bincike kan kisan shugaban al'ummar Ekon Uku a ƙaramar hukumar Ohafia ta jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Litinin 15 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan tsaro, babban hafsan tsaron ƙasa da wato da Sufeto Janar na 'yan sanda da Darakta Janar na hukumar tsaron farin kaya ta DSS da su zaƙulo waɗanda suka kai hari kasuwar daji a jihar Naija bayan hallaka mutane sama da 30 da 'yan ta'adda suka yi da kuma yin garkuwa da wasu. Shugaban ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a ranar Lahadi. Shugaban ya kuma umarci hukumomin tsaron da su gaggauta kuɓutar da duk waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugaba Tinubu ya kuma danganta harin da aka kai a ranar Asabar da 'yan ta'addan da suka tsere daga jihohin Sokoto da Zamfara bayan harin da Amurka ta kai musu. Aƙalla mutane 30 ne dai 'yan bindigar suka hallaka tare da yin garkuwa da mutane da dama, kuma suka kwashe kayayyakin abinci daga kasuwar, daga bisani kuma suka ƙone ta. Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda abin ya shafa da gwamnatin jihar da al'ummar jihar, yana mai tabbatar da cewa an baiwa jami'an tsaro damar ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyuka a yankunan da rashin tsaro ya shafa. Sai dai a halin yanzu rahotanni sun ce adadin mutanen ya kai 50, inda aka yi jana'izar 43. Gwamnatin jihar Adamawa tare da haɗin gwiwar Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP da kuma Shirin Samar da Lafiya na Ƙasa AHIN sun horas da mambobi 300 na ƙungiyoyin tsaro na sa-kai daga ƙananan hukumomin Yola ta Arewa da Yola ta Kudu da Madagali a jihar ta Adamawa. A yayin yaye ɗaliban, gwamnan jihar Ahmad Fintiri, da ya samu wakilcin babban sakatarensa Amos Ino, ya ce shirin ya bayyana jajircewar gwamnati na samar da tsaro, ƙarfafa tattalin arziki da kuma zaman lafiya mai ɗorewa. Gwamnan ya ce samar da irin waɗannan ayyuka da kuma ƙirƙirar sana'o'in na hannu wata dabara ce ta sanya hannun jari a harkokin yau da kullum da kuma zaman lafiya. Wakilin hukumar ta UNDP Ismail Bukar ya ce shirin da Tarayyar Turai ke tallafawa na da nufin sake wato samar da zaman lafiya a jihohin Adamawa, Borno da Yobe, inda ake sanya ran su ma za su ci gajiyar horas da mutane 600. Daraktan ayyuka na AHNI Mrs. Irene ta yaba da yanayin zaman lafiya a jihar, ta kuma buƙaci waɗanda aka horas da su bayar da gudunmawa wajen ci gaban al'umma. Haka zalika an horas da su sana'o'in hannu da suka haɗa da tukwanen ƙarfe, noma da zanen POP da kiwon kaji, inda kuma aka tallafa musu da naira miliyan 15. Ma'aikatar farfaɗo da ayyuka da jin ƙai MRR ce ta shirya taron yaye ɗaliban da aka gudanar a ɗakin taro na AUN da ke garin Yola ta Kudu.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Yobe ta bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu a haɗarin kwale-kwale a jihar Yobe ya kai 29, yayin da har yanzu ba a gano gawarwaki aƙalla 10 ba. Sakataren zartarwa na hukumar, Muhammad Goje, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a tattaunawarsa da Channels TV. A cewarsa, ana ci gaba da gudanar da aikin ceto tare da sanya ran za a kwaso sauran gawarwakin. Ya kuma bayyana cewa yin lodin da ya wuce ƙima na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa haɗari. Goje ya ce mutane 13 aka ceto kuma tuni an sallame su daga asibiti, inda kuma aka binne gawarwakin waɗanda suka mutu. Ya zuwa yanzu suna ci gaba da neman sauran mutane takwas zuwa 10 waɗanda ake kyautata zaton haɗarin ya ritsa da su. Haɗarin dai ya afku ne da misalin ƙarfe 7:48 na yammacin ranar Asabar, yayin da kwale-kwale mai ɗauke da fasinjoji 52 da ya taso daga Adiyani da ke jihar Jigawa zuwa unguwar Garki a jihar Yobe ya haɗari. Yawancin waɗanda abin ya shafa ana kyautata zaton masu sana'ar kamun kifi ne da ke kan hanyar su ta komawa gida. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Sunana Faisal, wanda aka fi sani da Faisal Madaki Investment. To, da farko dai mun kawo muku kayanmu, muna cikin kasuwar baje koli na Trade Fair da ke nan Kano. Muna nan a layi na biyu daga hannun dama. So ga hijabai nan kala-kala da yadi mun kawo muku, kuma mun samar muku da sauƙi da rahusa. Sannan idan mun tashi daga nan kasuwar baje koli, za ku same mu a nan Ɗorayi, daidai U-turn ɗin garejin Kamilu. Ga wanda suke son kaya, ko bayan mun tashi za su iya samun mu a nambar waya, yanda ko ina a kowane gari kake ko kuma kowace ƙasa kake, za mu iya aika ma da kayanka cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Sannan muna da samfulan hijabai kala-kala, akwai normal hijab, akwai jilbab, akwai jakat, sannan akwai yadika na material iri daban-daban. Duk wanda kuke so insha Allah za mu samar muku da shi cikin rahusa. Sannan za ku same mu a nambar waya kamar haka: 090 68 31 sai 2028.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an rundunar sojin Najeriya na Operation Whirl Stroke sun samu nasarar ƙwato wasu tarin makamai da harsasai a ƙaramar hukumar Takum ta jihar Taraba, a wani sumame da jami'an suka gudanar a ranar 4 ga watan Janairun nan. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Laftanar Ahmad Zubairu, ya fitar a ranar Lahadi, ya ce an ƙaddamar da harin, wato an ƙaddamar da sumamen ne bayan samun wasu bayanan sirri kan wani da ake zargi. Zubairu ya bayyana cewa bayan samun bayanan, jami'an suka yi gaggawar ɗaukar mataki ta hanyar sanya shingen bincike a Zaki Biam, inda hakan ya sanya aka kama wanda ake zargin. Ya ƙara da cewa a lokacin da ake yi masa tambayoyi, wanda ake zargin mai suna John Ingata ya jagoranci jami'an zuwa wata maɓoya da ake ɓoye makamai a ƙauyen Amadu da ke jihar. Sanarwar ta ce hakan ya bayar da damar kwato makamai masu tarin yawa da harsasai.
Da suka haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda 13 da mujallar AK-47 guda 39 da harsasai na musamman guda 690. Bayan kwaso kayan kuma jami'an suka lalata maɓoyar. Kwamandan rundunar ta Operation Whirl Stroke, Manjo Janar Moses Gara, ya yaba wa sojojin bisa ƙwarewa, ɗaukar matakin gaggawa da kuma amfani da bayanan sirri yadda ya kamata wajen daƙile wanda ake zargin. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Abia ta fara gudanar da bincike kan abin da ya yi sanadiyyar mutuwar wani shugaban al'ummar Ekon Uku, Mr. Igwe Uku, a ƙaramar hukumar Ohafia ta jihar a ranar Juma'ar da ta gabata. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Maureen Chinaka ya fitar a ranar Litinin, ya bayyana cewa an samu zaman lafiya tsakanin al'umma yayin da aka kama wasu da ake zargi da hannu a lamarin. Sanarwar ta ce da samun bayanan, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ɗanladi Isa ya tura jami'an 'yan sanda daga ofishin 'yan sanda na Ohafia don tabbatar da zaman lafiya da kuma gudanar da bincike. Sanarwar ta bayyana cewa hargitsin da ya faru a yankin ya haifar da jikkatar mutane huɗu inda suke asibiti suna karɓar magani, yayin da mutum guda ya mutu. Sai dai rundunar ta ce a halin yanzu an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin, inda ta gargaɗi al'umma da su rungumi zaman lafiya da kuma kaucewa ɗaukar matakin doka a hannu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.